Actually, sunana Umar Aliyu Haliru. Ni ne babban yaron chairman na General Market, na Wuse Market, General na masu gold da kuma entirely 'yan kasuwa gabaki ɗaya. Kuma sunan kamfaninmu Ahabit International Trader. Muna dealing da golds ne, most especially 21 carats da 18 carats, hatta diamonds da kuma sauran wayansu natural resources haka da sauransu, da kuma some materialistics haka kamar irin naku na mata haka da sauransu.
Yanayin hada-hadar ta kasuwa take tafiya a yau?
Gaskiya kasuwa yayin da take tafiya, ba zan ce eh ba, zan ce a'a ba, don saboda kasuwa is like goyo ne wanda ta ɗauka na mutane, ko kuma in ce goyo ne na mace. Kamar yanzu nan ta ɗauka kuma ta zo ta juye. Kasuwa yanzu nan, it was moving upward, sometimes it may rise upward, sometimes it may fall. So abun ba shi da wannan me yake da suna, like stable. It was not stable because the activities and the movements ɗin mutane da kuma yanayin yau da gobe. So like it was not stable actually. So the market was not stable about our side, yan gwal kenan. So I don't know about other people masu kayan abinci and some other people, some materialistic haka da sauransu, but about our side, actually it was not stable.
To, ya yanayin ma'amala gurin kwastomomi?
Actually, mu'amala, it was very okay and very nice, most especially kamar mutanen da suke siya in wholesale a hannunmu, don saboda muna ba da wholesales mu ma, kamar muka ɗauko da kamfani, mu'amalar mu da su is okay. So mu'amalar mu da kuma masu siyan single ma also is okay. Also mu'amalar mu da sauran mutane haka, kamar wanda suke kawo muna kwastomomi haka, although ko ma mutum ma ba customer mu bane ma, inda ya zo ya nuna muna fuskan sani kuma mutunci haka da sauransu, we always regards our peoples, don saboda we never forget faces, kuma we never forget those people that stand our side. So ba wai sai lalle mu'amala na kuɗi ba ne zai sa a yi mutunci da mutane haka da sauransu, but everything was okay.
Me za ka ce wa kwastomominku dangane da na quality na kayayyaki?
Actually, ba wanda zai siya kayanmu ya zo ya yi complain game da kayan, ba don komi ba, don saboda wannan waje it has been operating for more than 35 years ago. Kin gane ko? Wannan waje it was operating from more than 35 years ago. So ba mu taɓa samun wani matsala haka game da piracy haka na product ba, ko kuma wannan me yake da suna damages haka, ko kuma a ce eh, yau gashi nan ana cacaca da wayansu haka, mun ba su abu wanda bai kamata ba. Kin gane ko? Kuma a ce ba ma siyar da abun da muka ce muna siyarwa. So this is what we specialize on, abun da muke yi kenan. So haka ba mu da matsala akan kayayyakinmu, kuma ba mu da shakka ko me muka baka, abun da muka baka ne with full guarantee, tested and trusted.
Ko kana da shawara ga abokan kasuwanci?
Eh, ina shawara ga abokanan kasuwanci, ba don komai ba, don saboda ita wannan union market ne, kasuwa ne, ba wai abun da zan tashi ne in ƙirƙiro in ce yau ga abun da za a yi ba. A'a, ita wannan it was controlled by union. Su kuma abokanan kasuwancin sun riga sun sani, amma abun ne ba kamar yadda yake ba da yanzun nan, because before, sanda abun yake tafiya, it was very organized and unique. Ba a samun sauran matsaloli haka da sauransu, because 'yan kasuwan sun riga sun riƙe amana kuma an riga an haɗa kai ga baki ɗaya. But yanzu nan kowa yana son ya yi abun da zai yi ko kuma abun da yake so. So can da sanda ake ruling abun nan, kamar shekara 25 da suka wuce, shekara 30 da suka wuce, like ba mu taɓa experiencing wani problems ba haka. But game da son kai da ya shigo da kuma kowa yana son ya yi abun da zai, selfishness, So yawancin problem suna tasowa game da price is not stable, ko kuma mutane ana kakkama 'yan kasuwoyin mu don saboda ba su bi normal procedure ɗin abin da ya kamata su bi. So sun yi breaking rules don saboda ƙananan interest, ko kuma suna son su bi abin da suke so don saboda su samu benefit akan wani abu na rayuwa. So abin da nake so da su shine shawara, inda ce za su koma ga halin da muke, condition and situations da rules ɗin da muka bari a da, kamar shekara 25 haka, shekara 30, in aka dawo da wayannan abubuwan, to matsaloli ba za su dinga damuwa ba, za su dinga samuwa ba, izinillah. Kuma shawara ɗaya ne zan bayar, sabida Allah da Annabi mu ina yana neman hanyar da zai same mu, muna da nambobin waya daban-daban, kuma shagon nan ba mai ɓoyuwa ba ne, address ɗinmu ba mai ɓoyuwa ba ne, in dai a cikin Wuse Market ne. Duk wanda ka tambaya daga bakin gate ɗin Wuse Market har zuwa ƙarshe, duka gate gate, har 'yan taxi ma, idan ka tambaya ka ce a nuna maka shagon Alhaji Halliru Mai Gwal, Wuse Market, ciyaman na masu gwal ko kuma ciyaman na kasuwa, ba za a taɓa ɓoye maka ba. Don haka duk mai wanda zai neme mu, ya neme mu a shagon Alhaji Halliru, a shagon Alhaji Halliru Buhari, Wuse Market, 08033145143. Sai kuma shi kuma wannan sakatare ɗin za a iya samun shi a 08033351000. Sai kuma shi namban mai gida gabaki ɗaya, Alhaji Halliru Buhari ɗin kenan, shi kuma 08055354066 ƙarshe.
Ina mata, ina 'yan mata 'yan ƙwalisa, ina 'yan mata 'yan gayu, ina 'yan mata matasa, ku garzayo shagon Alhaji Buhari Halliru domin ku samu ƙayataccen gwal mai inganci kuma mai arha da farashi mai sauƙi. Kada ku bari a baku labari. Ga komai da komai dai akwai a wannan shagon.